Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Fizu ba wanda aka fi sani da Official, a jagoran Arewa Comedian na Kwankwasiya. A duba da irin yadda na ji wani mawaƙi na fitowa na ta cewa a haɗa masa 1,000 ne ko 2,000 ne ko nawa ne ma dai oho. Ka sani cewa ka karɓi kwangilarka, ka je kuma sun riƙe kuɗinka. To kuma a kansu za ka fanshe kenan. To wannan dai duk 'yan dabarun nan da kake ta ƙoƙarin yi, mun riga mun gane inda ka dosa. To yanzu akwai wani wanda zai zo ya ɗauko wasu kuɗi ya turo ma sunan cewa gashi ya ba da tallafi domin wanda kake wa waƙa. To kada ka manta dai akwai mutanen da sun riga sun gane inda ka dosa. Sannan kuma zan ƙara jajanta ma cewa na ji an ce ka je inda za ku yi wa gabatar da waƙoƙinku da wanda kuka saba, da jin kiɗan da ya tashi da kuma wanda kake waƙa mutane suka so su far muku. To ka rinƙa dai kiyayewa. Sannan kuma wannan abu ya kamata ka fito ka gaya mutane gaskiya. Sannan kuma ka nemi haƙƙinka a gurin wanda ka yi wa wahala. In bai baka ba, akwai waɗanda za su iya baka, don su ma suna ɓantara a jikinsa, za su iya baka. Ko kuma ganin ya gano cewa ko ma ci ma zaune ne kawai dai ka ɗan zauna jikin kujera ka ɗan yi baitoci uku huɗu, ka sa mai duma, ka kai ka ce ka karɓi miliyan kaza, miliyan kaza. To kada dai ka manta cewa da ba ai an gaya ma wannan abin da kake yi ba zai kai ga ɓullewa ba. Ka fito ka gaya wa mutane gaskiya, ka yi waƙe akan gaskiya, ka fito ka gaya wa al'umma gaskiya. Ka tsaya kana ta ƙumbiya ƙumbiya, komai naka na kasuwanci ne. To dama kasuwar ƙarya dai ƙurarriya ce. Na tabbata cewa da an baka haƙƙinka ba za ka zo ka nemi wasu kuɗi a gurin wasu talakawa ba. Talakawa kuma sun riga sun gane, wanda ko CD ko DVD ko daga ina yake ba siya suke yi ba. Suna dai siyan waƙoƙi waɗanda suke yi musu na soyayya, ko kuma fina-finai wanda ake na soyayya a yanzu, ko kuma shirye-shirye wanda yake ba su nishaɗi. Ba wai irin salon waƙoƙin irin wannan abin da kake kawai dan dai ba yadda za su yi ne. Dole su ɗan ji ko an hasko kun biya an ɗauki nauyinta a gidan rediyo, suna ɗan jin shirye-shiryen nan nasu rai dangin goro, har sannan ma suke iya tunawa da wanda kake waƙewa. Da ma irin dabara kai haka ka ce a dawo a karɓe ka a jam'iyya kaza, a jam'iyyar PDP, jam'iyyar mutanen kirki, jam'iyyar talakawa, jam'iyyar kowa da kowa, in dai mutumin kirki ne. Da zuwa kai ka ce a zo a ɗan hahaɗa wasu abubuwa saboda ka yi asara a can, a karɓe ka a ma wanka. Akwai yadda ake bi na tsari, kamar yadda kake wasu tsarki, tsarkin da baya cika cikakken tsarki, ake ɗan watsa musu ruwa su samu guri su zauna kafin kuma a fara kaɗa gangar dawo da su. To da haka kai ai da ina ga kamar ya fi wannan tsarin da ka zo da shi. Na ji kuma abin wa an koma kuma caca za a ke sako nawa ne za a ci a daidaita, ko za a ci mota, ko za a ci menene. To irin haka gaskiya mutum yana kyau a ce mutum yana harkar industry kuma yana yin sana'a. Idan da a ce kana sana'a ba ka damu dan an ɗan riƙe ma kuɗi ba, za ka ci gaba da kaɗawa da kasuwa. Idan hagu ta ƙiya sai a koma dama. To ka sani cewa mutanenmu masu daraja sun fahimci duka inda ka dosa, kuma akwai waɗanda sun fahimta tun kafin abin ya faru, sun gaya mana za ka zo kai kaza, za ka zo kai kaza. To dan ka zo ka yi wannan ba zai zamanto mana abin mamaki ba, ko kuma abin da za a ɗaga mutane hankali. Na tabbata da cewa kuma lambobin da ka bayar na akawun, in dai ba samu wanda za su iban ma wanda ya rage a ciki ba, to na tabbata da ba za ka samu wa'anda za su ƙara ba a ciki. Saboda me? Saboda su ma yanzu nema suke yi. Da sun samu ma ba za su tsaya su rinƙa wannan bitar da ake yi wa wannan mutumi ba. Za su rinƙa gabatar da abubuwan da yake gabansu, su kuma rinƙa ƙoƙarin kyautata wa 'yan uwa. Yanzu ka ga abubuwan ba wani tsarin taimako a yanzu da ake ciki na halin yau da gobe, saboda wanda ya saba ɗaukar ɗawainiyar gidaje da yawa ya dawo gidan nasa ma sai kokawa yake, sai ɗan dabaru ake yi. To yanzu dai ina roƙonka da ka fito ka gaya mutane gaskiya, in ma ka dawo wannan jam'iyya tsari mai kyau. Akwai mutane masu daraja, masu kyautatawa al'umma, waɗanda sun tara kuɗin su ta harkar kasuwanci, za su iya ɗan duba su rage ma asarar da ka tafka, domin mun ji komai cewa kwangilolin da ka karɓa ka bibbiya mutane wasu haƙoƙinsu akan za su baka maƙudan kuɗi. Ka je ka gabatar da waƙa, ƙarshe da gudu aka fita. Saboda me? Saboda sun ji kiɗan wanda ka saka wa waƙar, wanda yanzu haka mutane kowa kuka yake da shi. Saboda me? Azabtar da mutane da yunwa ko azabtar da mutane da wani abubuwan da ya danganci wani guri.
To ka san duk ba za a samu jituwa da irin wa'annan mutane ba. To haka nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.